والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A cikin karatun littafinmu na Nabiyar Rahma, a wancan satin mun kai ƙarshen babi da ya magana akan bai'atul Aqaba الثانية. هكذا za mu tashi qala'i'ul hijrati ila al-madina. In an ce qala'i'u, jam'i ne na qali'a. An ce qali'a, ana nufin wata tawaga da ake sanyawa a gaban runduna. Ga runduna gaba ɗaya jumlatan, to akwai tawagar da ake sawa ta gaba, ita ce qali'a. Ma'ana kenan tawagogin hijira waɗanda suka fara yin gaba, sannan kaza, sannan kaza. Yace lamma baya at qala'i'ul khair, yayin da tawagogi na alkhairi suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mawakibun nuri, wato ainihin tawagogi na haske, min ahli Yasriba, daga cikin mutanen Yasriba, suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ala al-islami, akan musulunci, wa difa'i anhu, da wato ainihin ba da kariya gare shi. Sarat sa'iratul mushrikina, wato sai sa'iratul mushrikina, fushin mushrikai, sarat, ya motsa, ya wato ainihin tashi. Fazdadu ida'an lil muslimina, suka ƙara cutarwar su ga musulmi. Fa adina annabi sallallahu alaihi wasallam lil muslimina, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya izini ga musulmi bil hijrati ila al Madinati, da su hijira zuwa Madina. Alaikum salam. Ta'ala lafiya. Wa kana al maqsud min al hijrati ila al Madinati, ya kasance manufa ta yin hijira zuwa Madina, iqamat ad-dawlati al islamiyya, tsayar da daula ta musulunci, allati tahmilu ad-da'wa, wacce za ta ɗauki nauyin wato ainihin da'awa, ta jara gama ta yin da'awa, wa tujahidu fi sabiliha, ta yi jihadi, ta yi yaƙi a tafarki na yaɗa da'awar, hatta la takuna fitnatun, har sai ya kasance babu wata fitina. Ma'ana fitna na ai ashirk, har sai an waye gari ba wata shirka da ake yi ga Allah madaukakin sarki. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ya kasance addini baki ɗayansa na Allah ne kawai. Wanda ita ce manufar da'awa ba da in dai ba za a yaƙi shirka ba, in dai ba za a wato ainihin yi gwagwarmaya akan lallai mutane su kayanta Allah ba, kowa ya dinga bacci a gida, ka aje makaranta, ba amfanin yin karatu in dai ba za a yi wannan aikin. To me amfanin sa? To ba haka ba? To a ce ku ci gaba da karatu, ku ci gaba da karantarwa, amma ku ba kowa da ra'ayinsa. To me za mu karantar kenan? Sai a daina zuwa makaranta, a daina karantarwa, tunda abin da ake karantarwa la ulama warasatul anbiya, su kuma annabawa ne suka karantar. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. To dole a zo a ce wa mutane ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku shirka. In sun yi shirka, dole ne a fito a faɗa musu. Na wa kana tawjihu ila al-madina, ya kasance at-tawjih, fuskantarwa zuwa ga Madina, min Allah ta'ala, daga Allah madaukakin sarki ne. Amma lokacin da sahabbai suka yi hijirar ta farko zuwa Habasha, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ma'ana su hijira zuwa Habasha, ba abu ne ba umarni ne ya zo masa ba, tunda da bayan ya ce su hijira zuwa Habasha ya faɗa musu dalili, ya ce domin akwai sarki a can wanda ba a za a bari a zalunci wani. To hijira zuwa Madina ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai ya umarci sahabbai ya ce ku tashi ku tafi Madina ba. Lala, Allah madaukakin sarki ne ya fuskantar da cewa hijirar sa ta kasance ne zuwa Madina. Wa fi sahih al-Bukhari, ya zo cikin sahih al-Bukhari, qala sallallahu alaihi wa sallam, Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inni uritu dara hijratikum, haƙiƙa an nuna min, lokacin da aka dace uritu, an nuna min a mafarki kenan, an nuna min garin hijirarku, zata nakhlin, wani gari ne ma'abocin bishiyin dabino, bainan labatai na tsakankanin duwar wasu biyu. Yuridu madha? Alharratani. Shine wanda mutumin ne yake cewa wallahi ma baina labataiha ahla baitin afqara min ahli Bai ya ga ce yuridul harratayn, an ce al-harra shine ƙasa da take ma abociyar baƙaƙen duwar wasu. Eh, to kaga waɗannan sifofi ne na Madina, tana da yawan dabine, sannan baina maza labatai ne. Na'am. Wa fi sahih Muslim, ya ba cikin sahih Muslim, an Abi Musa qala, daga Abu Musa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ra'aytu fil manami, na gani a cikin mafarki, anni uhajiru min Makkata, ni ina yin hijira daga Makka, ila ardin, zuwa wata ƙasa, ai zuwa wani gari, biha nakhlun, wanda a cikinsa akwai bishiyin dabino. Fa zahaba wahali, sai tsammani na ya tafi, ila anna hal yamamatu, cewa wannan garin da zan hijira zuwa gare shi Yamama ne, au Hajaru, ko kuma zuwa Hajar ne. Hajar ai kusa yake da Makka, shine ake yawan baga misali da tulunan su ba ko wancan Sidratul Muntaha, aka ce qal'uha ko ka annahu qilalu hajar, kamar wato ainihin tuluna na garin Hajar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi a tunanin su waɗannan garuruwan ne guda biyu. Fa idha hiya al-madinatu Yasriba, sai gashi a ce garin Yasriba ne. Fa ja'ala al-qawm yatajahhazuna, sai mutane suka dinga yin shiri, wa yatawafaquna, suna yin wato manufa meeting point, ko suna yin muwafaqa cewa ni da wani za mu tafi. Wa yatawasawna, suna rarrashin juna, ana ƙarfafa juna. Wa yakhrujuna, suna fita, wa yukhfuna zalika, suna ɓoye hakan, duka abubuwan nan da suka yi a ɓoye suka yi. Tsakana awwala man qadima al-madina, sai kasance farkon wanda ya isa zuwa Madina, min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine Abu Salamata ibn Abd al-Asad. Thumma qadima ba'dahu Amir ibn Rabi'a, sannan a bayansa Amir ibn Rabi'a ya bi shi. Ma'ahu imra'atuhu Layla bintu Abi Hasmata, tare da matarsa Layla bintu Abi Hasmata. Ma'ana bayan Abu Salama ibn Abdul Asad ya isa Madina, waɗannan mata da mijin su ne suka biye masa baya. Fa hiya awwalu imra'atin, ita wannan Laila bintu Abi Hasmata ita ce mace ta farko qadimat al-Madina, da zai Madina a matsayin wacce ta hijira. Thumma qadima ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suka yi ta zuwa Madina arsalan, ay jama'atan jama'atan, jama'a jama'a. Fa nazalu ala al-ansari, suka zauna suka sauka a gurin mutanen Madina, fi duwarihim, a cikin gidajensu. Fa awawhum, suka ba su mazauni, wa nasaruhum, suka taimake su, wa atawhum, suka raba dukiyoyinsu, suka wato ainihin ba su rabi. Na ce ata fulanun fulanan, ana nufin ne ya raba dukiyarsa gida biyu, ya bashi rabi. Wa kana Salimu maula Abi Hudhaifata, Salim maula Abu Hudhaifa ya kasance ya ummul muhajirin bi Quba, yana yi wa muhajiruna wato ainihin limanci a Quba. Qabla an yaqdima an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kafin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo. فلما خرج المسلمون في هجرتهم، أما يا أم القوم مسلاتي يا قباء na kawai sai a gurin yake musu sallah, ba ginin masallaci, saboda sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sannan ya gina masallaci na farko a musulunci, shine Masjidu Quba. To shi yana wa mutane mulimanci kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Falamma kharaja almuslimuna fi hijratihim ila almadina, yayin da musulmi suka fita domin yin hijirarsu zuwa Madina, ghadibat Quraish alaihim, Quraishawa sun yi fushi a kansu, wa ghtabu ala man kharaja min fityanihim, sannan suka yi kullace, an ce al-ghayz, suka me yi kwafa ta cewa so nake in turo a cikin ayar Alƙur'ani a tuna mu.
Takadu tamayyazu min al-ghayz. Al-ghayz shine a turanci akwai bambanci tsakanin sad ko da angry. Yawa, an ce mutum damuwa ce kawai dai, ba fushi yake da wani ba ko? Yawwa. To su Quraishawa ghadibat, sun yi fushi, wa tazu, sannan sun kullace, ma'ana jin haushin cewa an muka samu dama akan wane fa zai gane kuransa. Da haka suka samu fushi matsananci akan waɗanda suka fita daga cikin matasansu suka yi hijira. Wa kana nafarun min al-ansari, ya kasance akwai wasu jama'a daga cikin mutanen Madina baya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sun yi mubaya'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam fil bai'ati al-akhirah, a mubaya'a ta ƙarshe. Mubaya'a ta ƙarshe ita ce al-bai'atul aqabati thaniya. Thumma raja'u ila al-madinati, sannan suka koma zuwa Madina. Falamma qadima awwalu man hajara ila Quba'a, yayin da farkon waɗanda suka yi hijira suka isa zuwa ga Quba'a, kharaju ila Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam bi Makkah, sai suka fita tare zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Makka. Abinda ake nufi a nan, su sun je sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam mubaya'a ta ƙarshe, suka koma Madina abin su. To da sahabbai suka fara yau hijira, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam nan an ce sun maqadima ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsalan jama'atin jama'atin. Yayin da tawaga ta farko ta isa zuwa Quba, su waɗannan mutanen Madinan da suka yi mubaya'a ta ƙarshe sai suka koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ina? Makka. An fahimta? An fara yin hijira daga Makka zuwa Madina, tawagar farko tana zuwa, su kuma suka bar Madina suka koma Makka wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. To me suka yi? Falamma qadima awwalu man hajara ila Quba kharaju ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi Makkah hatta qadimu ma'a ashabihi fil hijra. Sai suka dawo tare da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hijira. Su ma sun yi menene? Hijira. Dan haka fahum muhajiruna ansariyuna, su muhajirun da kuma ansar ne, tudu biyu, su two steps. Duk falalar da ya faɗa ta muhajiruna suna ciki, tare ansar suna ciki. Wa hum Zakwan ibn Abd Qais wa Uqbah ibn Wahb ibn Kalda wal Abbas ibn Ubadah ibn Nadlah wa Ziyad ibn Labid. Mutum nawa kenan? Mutum huɗu. Su muhajiruna ne, ansariyuna ne. Wa kharaja al-muslimuna jami'an ila al-madina, musulmi baki ɗaya suka fita zuwa Madina. Falam yabqa bi Makkah fihim illa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, babu wanda ya saura a Makka daga cikin sahabbai sai manzo sallallahu alaihi wa sallam wa Abubakar da Abubakar wa Aliyu da Aliyu, aw maftunun, ko kuma wanda aka fitine shi, ai aka fi ƙarfin sa, aw marid, ko mara lafiya, aw da'ifin an khuruji, ko kuma wanda yake yana da rauni ba zai iya wato ainihin fita ba. Don ban da waɗannan, amma duk wanda yake da iko, ba Abubakar da Aliyu ba, ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, to sun fice sun yi hijira. Amilat qiyadatu Quraish, wato jagoranci na Quraishawa sun yi aiki ma fi wus'iha, gwargwadon abin da ke cikin iyawarsu, lil hailulati duna khuruji man baqiya, domin su shiga tsakani fita ko su hana wato ainihin fitar waɗanda suka yi saura minal muslimin, daga cikin musulmi, ilal Madinati, zuwa Madina. Wattaba'at fi dhalika iddata asaliba, sun bi usulubai salo salo da dama domin yin haka. Mina daga cikin waɗannan salo salo ɗin da suka bi domin su shiga tsakanin waɗanda suke saura a Makka da yin hijira zuwa Madina, akwai a tafriqu bainar rajuli wa zawjihi wa waladihi, raba tsakanin miji da matarsa da ɗansa. Za su yi ƙoƙarin su ce to ba za a tafi da wani ba. Su ga mutum ɗin da raunin imani zai ce na fasa, wanta ce ba, ko ba haka ba? Yawwa, ko ta ce wani ne ba, ai ba a yarda ba. Sai kana awwalal muhajirina Abu Salama, farkon muhajirin wanda shine Abu Salama, mun karanta a baya ko, shi ya fara zuwa Madina. Hajara qabla al-aqabati al-kubra, yayi hijira kafin ayi al-aqabati al-kubra, ay al-bai'atu thaniya ɗin nan, Inda ya bai'atul Aqaba akwai as-sughra, ita ce al-ula, akwai al-kubra, ita ce as-thaniya. To yayi hijira bi sanatin kafin a yi wannan bai'atul Aqaba thaniya, tunda ai sai bayan an yi ta ne sannan ma aka samu batun za a yi hijira, saboda mutanen Madina sun karɓi musulunci. To shi yayi hijira zuwa Madina.
A zuwa kuma.
La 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 la. Wannan hijirar ta Habash.
Na ba.
An fahimta? Wannan hijirar yayi kafin ta yi hijirar ya ne ya komo kafin a yi wancan Aqaba din, bai'atul aqabatul kubra. Ya yi hijira da matarsa. Daga cikin wanda suka yi hijira ba ya lissafa mana Abu Salama da Ummu Salama ba, har yanzu yake ba da labarin yadda aka yi da Ja'far a gaban wannan. To ya yi hijirar kafin a wannan bai'atul Aqaba din da shekara nawa? Daya. Wa ma'ahu zawjatuhu wa ibnuhu, tare da shi da ɗansa da matarsa. Falamma ajma al khuruj, yayin da ya gama tattara shirinsa akan ya fita zuwa ina? Madina. Qala lahu asharuhu, sai surukansa suka ce da shi: hadhihi nafsuka, wannan dai ranka ce, ghalabtana alaiha, ta karin jaye mu akan ta, mu ba mai zama hana ka da ranka ne, ka fi mu ƙarfi akan kanka. Amma a ra'aita sahibatana hadihi, amma kaga wannan ƴar uwar tamu, alama na turukuka, akan me za mu barka, tasiru biha fil biladi, kai ta yawo da ita a cikin garuruwa. Ka je Habasha, yanzu kuma za ka tafi Madina, inda wannan ƴar mu ce to ba mu namanta ba. Fa akhadhu minhu zawjatahu, sai suka karɓe matarsa daga wajen. Wa ghadiba alu Abi Salama li rajulihim, sai wato ainihin dangin Abu Salama suka yi fushi wajen an taɓa ɗaya daga cikin su, ba musuluncin suka yi da yan uwantaka da yadda ake son juna. Su za su iya su azabtar da mutum don yayi musulunci nasu ne, amma ba za su yadda wani ya taɓa shi wai don yayi musulunci. Da haka tunda aka ƙwace matarsa sai suka yi fushi. Faƙalu, suka ce: la natruku na ma'aha, to mu ma ba za mu bar ɗan mu tare da ita ba, tare da ita matar, ɗanta, ɗan Abu Salama ɗin. Ai a ƙa'ida ɗan suwaye?
Abu Salama ne.
Ɗan dangin sa Abu Salama ne, tunda in an tashi jingina shi zuwa na sama ba za a nasabta shi zuwa ga mahaifi. Da haka to suka ce mu ma ɗan nan namu ba za mu bar shi tare da ita ba. Izna za'tumuha, tunda kuka ƙwace ta min sa'idina, daga gurin ɗan uwanmu. Wa tajazabul gulama bainahum, suka yi jayeneniya ta yaron tsakaninsu, waɗannan suna ja, waɗannan suna ja. Fa khala'u yadahu, sai suka ne sun cike hannunsa. Ya ake nufi? Aka cirewa, aka suka ƙwace suka ƙwace su daga hannun dangin mahaifiyar. Wa dhahabu bi, suka tafi da shi. Wa talaqa Abu Salama wahdahu ila al-Madina. Abu Salama ya tafi shi kadai zuwa Madina. Matarsa tana gurin danginta, ɗansa yana gurin danginsa. Kaga ai in mutum mai rauni ne zai ce ga ɗa ga mata, amma haka ya kaɗa kai ya tafi yasa zuwa Madina. Wa kanat Ummu Salama radiyallahu anha, Ummu Salama Allah ya ƙara mata yarda ta kasance ba da dhahabi zawjiha, a bayan tafiyar mijinta, wa baya ibniha, da wato ainihin salwantar ɗanta, ɗanta ya salwanta yanzu baya hannunta. Ta kasance ta khuruju kulla ghadatin, tana fitowa kullum da safiya, bil abtuhi, game da zauna hali gurin da ake kira suna al abtah ko al abtuh, ta biki ya ta kuka hatta tumsiya, sai ta kai yamma. Wa ma ba ala zalika, ya shuɗe lokaci ya shuɗe akan haka, tana wannan yanayin kullum sai za fito da safe sai ta kuka har zuwa yamma. Haka yana wa sanatin, kusan shekara guda. Taraqqa laha ahadu dawiha, sai ɗaya daga cikin zawiha, ɗan uwanta, raqqa laha, sai ya tausaya mata, ya ji tausayinta. Wa qala, ya ce: ala tukhrijuna hadhihi almiskina, kin ba za ku fitar da wannan abar tausayin ba? Ku fitar da ita, ma'ana ku rabu da ita ta fita zuwa ga mijinta. Farraqtum bainaha wa baina zawjiha, kun raba tsakaninta da mijinta, wa waladiha, da ɗanta. Fa qalu laha, suka ce da ita: ilhaqi bi zawjiki in shi'ti, ki je ki da mijinki in kin ba a lissafin su ba za ta iya ba.
Mace kawai ta kama hanya daga Makka zuwa Madina, tafiyar kilomita 500, rabin Legas, ko a mota ai tashin hankali ne. Eh, ballantana a ce a ƙafa za a taka. Subhanallah. Amma fastarja'at ibnaha, sai ta nemi a da mata da ɗanta, min asabatihi, da gurin asiba nasu, ma'ana yan uwan waɗanda an kira su asaba ne saboda za su ci gado. Fa kharajat turidu al-madina, ta fita tana mai nufatar Madina. Rihlatan, tafiya ce ta bulughu hawalai 500 kilometer, ta ga kusan kilomita 500. Tamurru baina shawahiqil jibali, tana wucewa ta wato ainihin tsakankanin shawahiq. An ce hada jabalun shahiq, ai irin ƙaton dutsen nan wanda yake mai tsawo, to tana ta gudana tsakanin manya-manyan duwatsuwa wa mahalikil audiya, da wato ainihin kwarrai waɗanda suke masu haɗari, waɗanda ko da yaushe komai ma zai iya fitowa ya riski mutum a wannan gurin, kura ce da sauransu, komai akwai a hanyar. Walaysa ma'aha ahadun min khalqillah, babu wani tare da ita daga cikin halittun Allah. Hatta idza kanat bit tan'imi, har sai ta iso zuwa ga Tan'im, laqiyaha Uthman ibn Talha ibn Abi Talha, sai Uthman ibn Abi Talha dan Abu Talha ya haɗu da ita. Wa ba'da an Arafa halaha, a bayan ya fahimci halin da take ciki, shayya'aha, sai ya raka ta, hatta aqdamaha ila al-Madina, har sai da ya isar da ita zuwa Madina. Falamma nazara ila Quba, a yayin da ya fara hango Quba, qala, sai ce zawjuki fi hadhihi al-qarya, mijinki yana waccan garin, farkhuliha, ki je ki shige shi, ala barakatillah, ki shiga garin a bisa albarkar Allah. Thumma sarafa raji'an ila Makka, sannan ya tafi sai ya koma zuwa Makka. Ba musulmi ba ne ba, shi ba zai karasa ba, amma dai ya rakota, ya tausaya mata ga inda mijinta yake, shi kuma ya koma Makka. Na'am. Musadaratul amwali, hanya ta biyu kenan ko? Sun ba hanya ta farko shine at-tafriqu bainar rajuli wa zawjihi wa waladihi. Hanya ta biyu da Quraishawa suka bi domin wato dakatar da waɗanda suke saura a Makka daga yin hijira, akwai musadaratul amwali, ƙwace dukiyoyi. Lamma arada Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, yayin da Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, yayi nufin al-hijra, ta yin hijira ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, qala lahu kuffaru Quraish, sai kafiran Quraisha suka ce da shi: ataitana su'lukan, ka zo mana su'lukan, ko karfan fara ka da ita, ba ya zo mana talakan fitik. In za a amfani da Hausa ma a ce me ka zo mana matsiyaci, ba ka da me, ba ka da komai, haqiran, wulaƙantacce. Fa kasura maluka inda na, dukiyarka ta yawaita a gurinmu, wa balagta alladhi balagta, ka kai inda ka kai a matsayi. Thumma turidu an takhruja bi malika wa nafsika, sannan kuma kake so yanzu ka fitar da dukiyarka da ranka duka ka bar garin. Wallahi la yakunu dhalika, madan da Allah haka ba za ta faru ba. Fa qala lahum, sai da su Suhaib ya ce da su: ara'aytum, ku faɗa min, in ja'altu lakum mali, in na sanya muku dukiyata na bar muku ita, a taqulluna sabili, shin za ku sakar min hanyata ku bar ni na tafi? Qalu na'am, suka ce eh. Qala, ya ce fa inni qad ja'altu lakum mali, to na bar muku dukiyata. Fa balagha dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai labarin haka ya kai wa manzo sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, sai ya ce rabiha Suhaibun, rabiha Suhaib, Suhaib ya ci riba, Suhaib ya ci riba. Hanya ta uku da Quraisha suka bi domin dakatar da waɗanda suka yi saura daga cikin musulmi a Makka ba su hijira zuwa Madina ba, akwai alhabsu wata azib, tsarewa da kuma azabtarwa. Wa tawa'ada Umar Ibn al-Khattab wa Ayyash ibn Abi Rabi'ata wa Hisham ibn al-As ibn Wa'il mawdi'an. Wato da Umar dan Khattab da Ayyash ibn Abi Rabi'a da Hisham ibn al-As ibn Wa'il tawa'ada mawdi'an, Sun yi alkawarin haɗuwa a wani waje, ismuhu, sunansa at-tanabubu, sunan wajen kenan, fauqa tare, wato a can saman tare, ba mu san duk ina ba ne ya, amma dai haka kwatancen yake. Yusbihuna inda za su waye gari a daidai wannan gurin sai su tafi. Thumma yuhajiruna ila al-madina, sannan su hijira zuwa Madina. Fa Umar wa Ayyash, Umar da Ayyash suka haɗu, wa hudita anhuma Hisham, sai aka tsare Hisham daga gare su, ma'ana shi an riga an riske shi, an cin mai, aka kama shi aka tsare shi. Ga Umar ba wannan magana. Su da dai abin da ake kawowa na cewa ya je shi ya yi gaba da gaba da su, ya ce menene zai yi hijira. Wani wanda yake so uwarsa ta haifi wani, to ya biyo shi, matarsa ta ƴaƴansa su zama marayu, ya biyo shi. Amma dai ga shi yadda al'amarin yake ko na hadhihi thalathatu namazij, wayannan su ne wato salo salo guda uku. Lamma kana al-mushrikuna yaf'alunahu, ko lima kana al-mushrikuna yaf'alunahu, da abin da mushrikai suka kasance suna aikata, biman yuridul hijrata, ga duk wanda yake so ya hijira, idan alimu dalika, idan suka san haka, ko dai su me ko kuma su ɓata dukiya, ko kuma da wasu tsare mutum a azabtar da shi. To walakin sai dai ala qurubun midalik, sai dai duk da haka kharaja an-nasu arsalan, mutane sun tafi tawaga tawaga, yatba'u ba'dhum ba'dha, sashen su yana bin sashi, wannan tafi ta wannan tabi ta wannan tafi ta wannan tabi. Wa ba'da shahrayn wa bid'ata ayyamin, bayan watanni 2 da 'yan kwanaki, min bai'atil aqabati al-kubra, daga bai'atul Aqaba al-kubra, lam yabqa bi Makkah, babu wanda ya saura a Makka, min al-muslimin, daga cikin musulmi, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa Abubakar wa Ali, fa sai manzo sallallahu alaihi wa sallama da Abubakar da Umar. Aqama bi amrihi lahuma, sun zauna ne saboda umarninsa gare su, shi ya ce su zauna. Wa illa, in ba dan haka ba, man ihtabasa wal mushrikuna kurhan, in dai ba su ba, to sai waɗanda mushrikai kuma suka tsare su kurhan, bisa tilas, in dai ba waɗannan ba. Wa qad a'adda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jihazahu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tanadi shirinsa, ya gama wato ainihin tane da guzurinsa. Yantaziru mata yu'maru bil khuruj, yana kiran yaushe za a umarce shi da ya fita. Wa adda Abubakarin jihazahu, Abubakar ma ya tanadi wato ainihin guzurinsa. As'ilatu lil muraja'a. ما الهدف من الهجرة إلى المدينة؟
ليقيم الدولة الإسلامية.
لكي تقوم الدولة الإسلامية التي تحمل ماذا؟ الدعوة وتجاهد في سبيلها. من هم مهاجرون أنصاريون؟ أكرنتوس.
ذكوان بن عبد قيس.
أها.
وعقبة بن وهب بن كلدة.
نعم.
وعبد بن عبادة بن نضلة وزياد بن لبيد.
نعم. Ziyad ɗin ai an fi jin sa ko? Ziyad ibn Labid. Kamar zai fi rubuwa ba. Ma hiya al-asalib allati ittakhadhaha Quraysh lil haylulati duna hijrati al-muslimin ila al-Madina? التفريق بين الرجل وزوجه وولده. Sannan musadaratul amwali, sannan alhabs wa ta'dib. Ijtima Quraysh bidarin Nadwa, haɗuwar Qurayshawa a Darun Nadwa, gidan me? Nan ce annadwa, gidan tattaunawa, mai majalisa ce za ta zartarwa, ana ake haɗuwa a tattauna. Lamma ra'at Quraysh anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da Qurayshawa suka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qad sarat lahu shi'a, ya waye gari yana da wata tawaga mabiya, wa ashabun, yana da mutane, min ghairihim, waɗanda ba sa daga cikin su, bi ghairi baladihim, kuma ba a garin su ba.
Ta kenan batun azabtarwa, batun kaza, duk mutanen nan ba ruwansu, tunda ba su suke shugabantar su ba, ba ƴan uwansu ba ne, ba komai ba ne, kuma a wani garin suke. Yanzu game yadda suka yi wa shi Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi, ai ba daga cikin su yake ba, to amma me yasa suka iya yi mai abin da suke mai? A garin su yake. Yanzu waɗancan ba sa cikin su kuma ba a garin su suke ba. Ranar al'amari kenan ya lalace yanzu, kuma mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ba damar a tsoratar da su a ce ku rabu da shi, ba damar a yi musu duk wata abu na barazana ba zai yi wa a yi musu ba. Na to wa ra'aw khuruj ashabihi min al-muhajirin ilayhim, sai ga yadda wato ainihin aka samu fitar sahabbansa daga cikin muhajirun ilaihim zuwa ga waɗancan mutanen. Arafu, sai suka fahimci annahum qad wajadu daran, cewa musulmai sun samu wani gida, ai sun samu gari, ya'una ilaiha, wanda za su dinga fakewa zuwa gare su, wa himayatan yahtamuna biha, da wata kariya da za su dinga kare kansu da ita. Fa khafu khuruj Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ilayhim, sai suka ji tsoron fitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su, saboda an tafi to za a je a ta ƙara ƙarfi kenan. Fajtama'u lahu fi Darun Nadwa, sai suka haɗu tare dan shi, ai dan tattaunawa akan ya za su da shi a gidan tattaunawa. Wa hiya daru Qusay ibn Kilab, gida ne na Qusay ibn Kilab, kaka ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Qusay ibn Kilab. To asalin gidan nasa ne. Allati kanat Quraysh la taqdi amran illa fiha, wanda Quraysha sun kasance ba ta zartar da wani al'amari sai a cikin wannan gidan. Da shawaru na fiya, suna yin shawara a cikin sa, ma yasna'una fi amri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da za su aikata game da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hina khafu, yayin da suka fara jin wannan yanzu kuma al'amari ya fara girmama. وقد سجل القرآن الكريم ما دار في هذا الاجتماع. القرآن mai girma ya wato ainihin yi rakwadin ko ya naɗi ko ya naɗe ya ƙunshi abin da wato ainihin wannan abin da ya gudana a cikin wannan taron al'asim, wanda aka yi shi akan sabo, min nuqashin, na daga tattaunawa. Nuqash shine wannan ya faɗi nasa ra'ayin, wancan ma ya kawo nasa. Faqala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa in yayin da yamkuru bika alladhina kafaru, yayin da suka kafirta suke kitsa maka makirci, suke ta kawo shawara, wani ya ce ne liyuthbitu, domin su tsare ka, aw ya utuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai, su kore ka. Shawarwari uku. Allah ya ce wa yamkuruna, suna kitsa makircin su, wa yamkurullah, Allah yana warware makircin su, ko yana ba su, yana tanadar musu sakamako daidai da makircin su. Wallahu khairul makirina, Allah shine mafi alkhairin masu wato ainihin warware makirci da makirci irin sa. Duk abin da mutum ya na makirci, Allah zai warware mai daidai da irin nasa. Na'am. Wanda almakru ba a cikin sifatul kamal ko yasa ba a jingina wa Allah madaukakin sarki shi mutlaqan ko alal itlaq, a sake ta a sake kawai a ce sifa ce ta Allah madaukakin sarki. Wa ba da tadawulil ara, ya ce na ji wani mawaƙi yana cewa wanda ya cuce mu shi ma ana cuce shi ko ne matsayin maganar nan?
In ba ta yi.
Kalmar wanda ya cuce mu shi ma ana cuce shi.
Za ta iya ɗaukar hukuncin wannan.
Za ta iya ɗaukar hukuncin wannan, ma'ana wanda ya cuce mu shi ma Allah ba ya sakamako daidai da ne, daidai da abin da ya na cuta. To, wallahu alam. Na ya ce wa ba da tadawulil ara, a bayan musayar ra'ayyuka, wa taqlibi wujihatin nazari, da yadda kowa aka jujjuya wato ainihin mafuskantar nazari, kowa da irin nasa tunanin, aka kalli na kowa.
Ittafaqu, sai suka haɗu, ala qatl Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, akan kashe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, cewa za a kashe shi ne. Li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, sai aka haɗu akan za su yi ne yaqtuluka ɗin ne. To bi ikhtiyari shabbin min kulli qabilatin, ta hanyar zaɓar matashi da kowace kabila, yunaffiduna al-khutta, waɗanda za su zartar da abin da aka tsara. Za a tsara musu za yadda za a yi kaza, za a yi assassination ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za a zaɓi waɗanda za su zartar da wannan, hatta yadhi adamu bain al-qaba'il, saboda jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarwatsa ya bace a cikin ƙabilu. In an tashi, to su Banu Hashim wa za su yaƙa? Kuma ba su da ƙarfin da za su ce bari mu haɗu gaba ɗayan mu yaƙe ku. Ina da haka za mu bai za mu dace hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Madina. Sai a hankali Allah ya datar da mu.